Assalamu alaikum masu kallon mu. Za mu yi bayani ne yau akan yadda ake analysis. So anyway, bari mu tafi directly straight to the point domin mu gane yadda ake yin analysis na token. Example, bari mu buɗe, okay, sorry, tana kan Moonshot, bari mu buɗe ta normal browser. Yadda ake analysis token shine muna da technical analysis, muna da fundamental analysis kawai wanda akan su za mu yi bayani yanzu. Yawwa. Akwai analysis inda idan ka ga token ya maka kana so ka shiga, to akwai abin da ya kamata ka fara buɗewa domin ka tabbatar da cewa shin wannan mai inganci ne ko mara inganci ne. So ga DEX Screener na buɗe yanzu ta website kenan ko? So ga wani gold coin 750, mintin sa nawa? Awa 8. Kai, na ga ai wannan yana da volume, zan ce kai, to wannan ya za in gane mai kyau ne ko mara kyau ne? Sai in ce to bari in buɗe shi mu gani. Bari mu taɓa kansa. Yadda ake analysis zan nuna mana cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai hanyoyin yin analysis fa da yawa, ba dole sai da DEX Screener ba. Muna da DEXTools, muna da Axiom, muna da Avi.ai, muna da waye. To yau za mu yi bayani ne akan, saboda duk bayane bayanan mu yanzu akan DEX Screener muke. To muna son mu yi wa DEX Screener wata ƴar ƙaramar da gargaza ta inda insha Allahu mutum in dai a DEX Screener ne zai ce ai ba shi da matsala. Idan mun gama za mu shiga Avi.ai, shi ma wani sabon ilimin ne. A in ka gama nan fa akwai bot ma da ake yin analysis a kai. Amma yau za mu yi analysis saboda shi ne crypto gaba ɗaya. Idan ka iya analysis ai ka iya crypto. So farko abin da za ka fara yi, yadda za ka yi analysis ɗinka, akwai yadda na gaya mana, akwai fundamental, akwai abin da, amma bari mu tafi straight to the point. Wannan dogon karatu ne da sai wanda ya ɗan ma san abin sannan zai gane. So abin da za ka fara yi, kana buɗe token, abin da za ka kalla, sai ka kalli shin wai wannan token ɗin yana da Twitter app, yana da website, yana da Telegram? Ah, to in yana da shi ka ce ah to bari mu buɗe mu gani. Shin are they active or ba active ba ne su? Idan ya kasance su ba active ba ne ba masu token ɗin, ma'ana abin da ake nufi da active, idan har ya kasance su masu wannan token ɗin ba active ba ne su, ma'ana active suna yawan sakar token, suna yawan magana akan token ɗin. Misali community ɗin nasu ana yawan magana a kai. To shine ba za mu shiga ba. Kaga yanzu awa 2 da ta wuce, kaga ai sun ɗan yi magana, kuma awa token ɗin 8 da sakwa. Kaga another waye bot back suna dai magana ko yaya ne, kaga 6 hour. Kaga ba wani active ba ne su sosai, amma dai nan sun ɗan abun nan ɗin kansu, amma so ne a ce a less than one hour ka tadda mutum biyu, biyar, shida sun ɗan yi magana a kansa. Ka gani, kaga awa 3 kaga wani ma ya magana. Wani ya ce ka gani. Sai ka a haka za ka iya ganewa shin whales suna magana a kansa ko kuma influencers suna magana a kai ko kuma waye waye waye. Wannan shine analysis ɗin da za ka na duba me take da suna? Ina nufin Twitter kenan ko? To mun gama da Twitter. So next bayan mun gana, to me next abin da za mu yi? Next sai mu duba mu ga shin volume ya fi market cap yawa a ranar, ko kuma mu tarar da abin da aka yi siyayya a kasuwar. Misali a har yanzu an sai ga misali yanzu aka duba ga volume ɗinsu, kaga 3.9 ko? Kaga in ka haɗa daidai yake 3.9, amma market cap ɗinsa kaga, to sai ka duba me yasa aka yi wannan mugun tashin. A haka za ka iya duba idan ka shiga ciki ka duba a natse, za ka ga idan ka buɗe ciki za ka in ka buɗe, misali abin da nake nufi, ka buɗe chart and transaction, ga chart and transaction ɗinsa ko? To a nan za ka iya ganewa shin wannan token ɗin ya kamata in shige shi ko kar na shige shi. Sai ka ɗan zuƙo shi. Kun ga a one minute ga irin zabtarowar da ya, ka gan shi a one minute, taɓa shi a 5 minutes ka gani, 5 minutes, 15 minutes, one hour, tunda da yawwa. To ka gani. So abin da za ku fara dubawa, kun ga token ɗin nan ya ɗaga sama, yayi wuuu, sai ya duro. Kun gani? Sai ya duro nan, kun gani, ya duro kaɗan, sai ya kuma tashi ya kuma durowa, sai ya kuma tashi ya kuma durowa. Yanzu ya kuma tashi ya kuma durowa. Kaga akwai probability yanzu nan zai kuma iya ƙara tashi. Kaga wataƙila nan za ka iya kiransa da resistance, kuma za ta iya kifowa da kai. So amma ta yaya za ka tabbatar da cewa ba scamming ɗinka za a yi ba? To wannan shine analysis. Wannan za ka kalla shin token ɗin nan A nan ake iya ganewa akwai wani abu da yake fitowa a nan doji za ka iya gani idan ya fito, za ka iya cewa wannan zai tashi, a ba zai tashi ba. Sai ka kuma duba ga a wani irin kuɗi ake saka mai. Kaga wani ya cire dala 270 ko? Sai mu dinga dubawa. Shin iri na 'yan baiwa ne suke shigansa ko masu kuɗi ne suke shigansa? Abin da nake nufi, dala ɗaya ɗaya, dala 100 ake sa mai, ko kuma ana saka dala 300, 500, 600. Wannan shi zai fi bani ƙarfin gwiwar shiga. Sai kaga scrolling ɗina baya fin dala 100, kuma kamar ƙarfin masu cirewa ma nake gani yanzu kamar sun ma fi masu siya yawa for now a yanzu. So amma sai in ce to shikenan. Top traders ni ba ruwana da shi, abin da zan duba holders. Sai ka taɓa holders. Babu network. So kafin network ya buɗe, bari in mana wani.
A nan duk token ɗin da gani a nan, in ka hau a nan gurin, ga tsinke nan, zan yi ƙoƙari ya bayyana. Idan yadda yake a 0.94 ɗin nan ko, idan ka hau nan fa kamar ƙanin ka hau FOMO ne. Saboda mun san FOMO kumfa kenan ko kamar ya riga ya yi sama. Za a iya ruftowa da kai, sai ka san wani irin shiga za ka yi mai. Place what you
can afford to lose. Ka saka abin da ka san ko da kai asararsa ba za ka damu ba.
Akwai probability yanzu ya zo support, saboda kun ga ai ga wani support a nan da ya zo kuma bai breaking ɗinsa ba yau, ga tsinken ya bayyana. Kun ga bai breaking ɗin nan support ɗin ba ko? Kun ga gashi ya zo nan yana ƙoƙarin ƙara tashi. To akwai probability yanzu a support yake ba a resistance
yake ba. Za ka iya gani a kuma zai iya zama fake support yanzu ka
shi kuma ya sha ƙasa. Duk zai iya kasancewa.
Cewa.
So shine abin da za ka duba a nan. Sai ka kalla ka ga shin wani irin tashi yake. Idan ya tashi yana ɗan durowa sai ya kuma tashi. Shi ma wannan ilimi ne daban. Idan ga token yana ta bindiga, yana ta bindiga, baya ɗan retracing back, to fa akwai wata matsala fa gaskiya. Sai abu na gaba.
Top holders ɗinsa. In dai ga top holder ɗin token ya wuce 2%, gaskiya akwai matsala. Kuma nan ɗin ma sai ka tabbatar da shi wannan da ya siya, shin siyansa yayi a nan ko kuma ba a nan ya siye shi ba. Kun gane ai yadda ake analysis ɗin nan, zan mana bayani gaba ɗaya a DEX Screener. Shin wannan gayan da ya siye shi 2.85, bari in taɓa in gani, sai ka taɓa wannan inda aka rubuta TXNX ɗin nan. To ga wani ɗan abun nan nan, bari in taɓa shi. Sai in taɓa kansa. To kun gani? Awa 9 baya ya siye shi. Ya kuma siya awa 9 baya, awa 8 baya ya siye shi. Kun ga inda ya shiga can ya bayyana ko? Sai in taɓa kan wallet ɗin nasa, ka gani? Ya siya na dala 2,000, yanzu ya samu ribar dala 20,000. Kaga a riba yake. Tabbas idan ya ce zai sayar da token ɗin nan sai ya dumpa shi. Dumpawa mai kyau ma. Sai dai ka ji kana a zo a kwashe kwatan nan. Ka ji a kunnenka ana kowa ya zauna. In maka ta wani fim da na gani ana kowa ya zauna, kowa ya zauna. To ka gani yanzu yanzun nan sai ka fara gumi ta ka. Saboda abin da aka duba gani, shin top holder ɗinsa a loss yake ko a riba yake, kuma wace iriyar riba ce? Tun da ga ya riƙe shi ya ƙi ya siyar, ko sau ɗaya bai siyar ba. To akwai wani abu da ya target, ɗayan biyu ne. Ko yana target token ɗin nan sai ya kai wani babban matsayi sannan zai sayar da shi, ko kuma a'a, akwai wani abu da yake lissafawa a tunaninsa, yana ganin cewa a'a, akwai target ɗina bai gama kaiwa ba. Shi yasa ya ƙi sayar da shi. To duk zai iya kasancewa. To kun ga ta inda ake gani kenan. Sai ka duba bubble map. Amma kafin nan, kafin mu je bubble map, yanzu za mu tafi Solscan. Ta yaya aka iya ganin Solscan? Kana so ka tabbatar da wai shin wannan gayan guda nawa ne aka ce da shi? Yana da guda miliyan 23 ko? Kun ga bai sayar da ko ya sayar da wani abu ko bai siyar ba? Kaga a nan ya nuna mana bai siyar ba ko? Sai ka taɓa EXP ɗin nan na gefen wallet ɗinsa. Sai ka taɓa kamar haka. Sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, to sai ka duba a tsanake 38 minutes, kun ga, sai ka duba ga shin wannan shin trader gaske ne? Holding well ne shi, wayo ne da shi, profitable trader ne shi ko whale ne shi? Kaga mu dai a nan mun ga profitable trader. To kun ga a nan 38 minutes ya sai wani token mai suna Silver coin ko? Kun ga mai profitable trader ne da alamu. Sai ka duba ga shi silver coin ɗin nan da ya siye shi, kaga gold coin ya kaga DCA yake token. Token tun yana farko sai yake siya ya ajiye shi. Ko? To wannan ire-iren wannan abu binciken da ake shine bincike na wanda ya san me yake yi. Bari in kwafi contract address ɗinsa, zai mun amfani. Zan ɗan yi bincike a kansa. To ta nan ake bincike. To a bidiyo na biyu zan nuna mana yaya ake ɗauko, yaya ake yin bincike akan wallet ɗin mutum. Ka gane shin wannan mai kuɗi ne, profitable trader ne ko ba profitable trader ba ne, ko kuma scammer ne, ko kuma a'a, dev ne ma shi yake ƙirƙirar tokens. Duk zan muku bayani a natse insha Allah. Amma yanzu mun koyi yadda ake analysis da zai screener. Ba fa an gama ba ne ba, wannan bidiyo na ɗaya ne. A saurari bidiyo na gaba, zan mana bayani akan yadda ake shiga a buɗe token, a yi mai kaca-kaca, a yi mai a fuskance shi, a gane me yake nufi. To masha Allah, a saurare mu a bidiyo na gaba. Amma kafin wannan, bari in ɗan nuna mana abu kar na zo in manta. In ka zo ka ga a nan, kana buɗe wallet ɗinsa, abin da za ka fara kalla, ka ga a nan available balance ɗinsa yanzu, saboda ita wannan amfanin Solscan shi gida ne da ya kasance kamar gida ne da ba shi da sirri, duniya ce da ba ta da sirri. In dai ka buɗe wallet, ko ba mu san sunanka ba, za mu yi bincike a kanka, za mu gane waye kai. Ka ga yanzu yana holding ɗin tokens ɗin da suka kai dala 22,000. Kuma a dala 22,000 nan, kalli wannan ɗinsa ka gani, kalli nan ɗinsa ka gani. Token biyu kawai yake riƙewa, da wanne da wanne? Sai mu taɓa tsakiya, silver coin. Silver coin da gold coin kawai ya riƙe. To kaga tun daga nan za a gane a'a, wannan anya kuwa ba developer ɗin ba ne ya buɗe wallet ɗinsa yake dabara yake waye. Zai iya kasancewa ko kuma yana cikin team ɗin. Team ɗin token ɗin. Ya za a ce ka riƙe token baka taɓa trading ba, ka trading ɗinka na farko a ganka da wannan mugun kuɗin? Kaga kenan wani ne ya buɗe sabuwar wallet ya fakare ka a gane, saboda ya ga ana tracking ɗin wallet ɗinsa. Wannan wata dabara ce whale suke yi amfani da ita, sai su ringa buɗe wallet. Idan suka buɗe wallet sabuwa, sai su shaƙa mata kuɗi, sai su sai token, tunda suna da idea, sai su yi lif, ba za a gane su suka siya ba. To kaga wannan sai mu ce mun gano ka, kuma ga wani token nan silver coin ya siye shi. To kaga wannan kamar ya bani wani signal ne, sai in buɗe silver coin ɗin nan. Da na gan shi a ƙasa na ga sabo ne bai daɗe ba. So definitely na san wannan wicked ne, na san ya san me yake lissafinsa. Ba haka kawai ya shigo kasuwan nan ba. So na gode sosai da sosai. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba domin mu yi bayani akan ci gaban karatunmu. Amma ba lallai akan wannan ba, kuma za mu iya yi a kansa, amma dai za mu ci gaba dai daga kan inda muka tsaya a karatu. Abin da nake nufi, ba dole ne sai mun ɗauko wannan mutumin ba, ko da yake dai bidiyo na gaba za mu nuna akan ya ma ake ganewa shi kansa wannan scammer ne, developer ne, dev ne, profitable trader ne, ya za in gane su, ya za in gane da na ga wani a cikin shiga token? To kun ga wannan ma wani ilimin ne. Mu haɗu a bidiyo na gaba ko dai. Amma ina roƙon ku da kar ku yi min downloading bidiyo na, na fi so ku kalla a online, domin ganin mintunan da kuka kalla shi zai bani ƙarfin gwiwa in san kuna jin daɗin kallo, sannan kuma zai bani ƙarfin gwiwa domin zaƙulo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu ma'ana, wanda za ku yi alfahari da su a nan gaba. Sannan kuma ni ma zai ƙarfafa min gwiwa domin in ci gaba da yi. Sannan ina roƙon ku da ku yi liking da subscribing, sannan ku tura wa 'yan uwa 'yan baiwa, wato 'yan uwana ɗaliban ilimin crypto, domin su ma su amfana. Domin ilimi ne insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu zubo shi daidai gwargwado, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Domin abin nan duk kusan ba wahala ne da shi ba, natsuwa kawai yake buƙata. To na gode sosai da sosai, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.